Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 83. Dogon numfashi ta sauke cikin sanyin yanayi da murya sannan ta ce, "Ki yi haƙuri ki yafe min, don Allah." A raunana Malak ta ɗago ta ce, da idonta ita ma falawaye ta kalle ta, tun kan ta yi magana ta tsare ta da cewa, Ni ce mai laifi. Malak, ban sanya zan yi ba ne, na yi zama a cikin rayuwar ƙunci da sanin mummunan fuskar mutane kala-kala. Na san mutane yadda suke yankewa mutum hukunci a kan rayuwarsa ta baya. Har yau nake jin tsoron sakewa da wanda ya san labarina. Rawa-rawa muryarta ya fara. Na yi tunanin kin san komai a kaina tunda kina tare da Barista Imad. Shi ne kawai ya san komai a kaina, kuma na san ya gaya miki ko? Tun kan Malak ta amsa ta lumshe idanunta ta yi zugum. Hawayenta na daga cikin wata tokararren shashshekar kuka ta ce, "Amma hakan ba duka ba. Abin yana tsorata ni na ji ba zan iya sakewa da ku har abada ba." Da sauri kuma jiki na bari Malak ta ƙirƙiro da gwiwoyinta a gabanta tana mai girgiza mata kai tana kallonta cikin ruɗaɗɗen yanayin tuhuma. "Ni me na sani akan rayuwarki, Rufaida? Wai ina kike samo waɗannan bayanan ne? Waye ya gaya miki cewa ya gaya min wani abu da ya shafi sirrikan rayuwarki? Kina tunanin ya gaya min waɗannan a kanki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi ni ban san komai ba face iya abin da kika faɗa min ranar nan. Da gaske ne Uncle Mad bai da wani takamaiman hira a bakinsa in ba naki ba. Yakan ji tausayinki saboda yanayin damuwar da kika shiga ciki, amma bai taɓa gaya min komai akan dangane da rayuwarki ba. Uncle Mad yana son ki sosai kuma ya damu da rayuwarki matuƙa. Da mamaki Rufaida ta ɗago tana kallon ta cikin ƙwayar idanunta da ta bakinta da yake ta rawar shi kaɗai. A hankali tana goge hawayenta ta ce, "Shi ya faɗa miki yana so na?" Dawowa gefen ta Malak ta yi tana ƙoƙarin taya ta goge hawayen. A hankali ta shiga fayyace mata yadda abin yake tsananin ta da Imad. Duk abin da take zato a ranta sai ta ga kamar ba haka ba ne. Ajiyar zuciya ta ringa saukewa a ranta ta soma jin wani nauyi da kunyar haɗuwa da shi. Ko fa yanayin motsi kasan sai ta ko yanayin motsi ta ji sai ta mai da hankalinta wajen, ba ta ma jin Malak da ta zage tana surutu tana faman wanke kanta tana kuma wanke Imad. Har ta juyo kamar za ta yi magana sai suka ji sallama a bakin ƙofar ana ƙoƙarin shigowa. Tsabar tsarguwa da tsalle ta miƙe cikin sauri ta koma bayan Malak ta ɓoye fuskarta tamkar wata munafuka. Hajiya Mama ce ta shigo, daga nan ta tsaya tana kallon su a mamakance ta ce, "Ke da waye haka kuke ta surutu?" Wani lumshe ido Rufaida ta yi jin wani sauƙi. A hankali ta ɗan leƙo daga bayan Malak tana sosa gefen kunnenta cikin haɗe fuska. Hajiya Mama ta ce, "Auke ce?" Bata wani kula ta ba, cikin kunkuni ta ce, "Ni fa kayana na zo ɗauka." Tana magana tana turo baki. Ta ba baki Hajiya Mama ta ɗanyi bata sha mamakin ganin ta ba. "Yo ai sai ki shirya jiranta a nan ɗin. Ta ce ita da kanta za ta shirya tsummo karanki ta zo da shi saboda tana so ta zo ta gaida ubanta. Ke ma ai kafin ku tafi kya je ki gaishe shi ai ko? Yanzu kina nufin har sai na jira ta ta zo kenan? Lokaci na ƙurewa fa." Harara Hajiya ta banka mata, "To ohon miki, sai ki kama hanyar gidanta. Ai kin san me za ki je ki tarar. Ni dai ba zan ƙara zuwa rarrashin Bukar ba. Me in kin zauna a nan ɗin cinye ki za mu yi?" Malak tana shirin tsoma musu baki Rufaida ta kama hannunta cikin shagwaɓaɓɓen yanayi.
Ni kam mu tafi ɗakin ki, bana son surutu, na gaji wallahi. Sama suka nufa, Malak tana ƙoƙarin toshe dariyar da ganin yadda Hajiya ta yi da fuska irin wata, wato ita ce mai surutun. A tare suke takawarsu a cikin nutsuwa ta matakala har suka kai ga haɗaɗɗen ɗakin Malak, wanda komai na ciki fari da pink ne. A kan gado Rufaida ta jefar da jakarta ta bi ta kwanta, a ranta tana jin kamar wani gundumemen dutse aka sauke mata a ci. Abin da Malak ta gaya mata ya sa take jin sauƙi a ranta sosai. Cikin 'yan hirarsu ta ƙuruciya take ɗan bata haƙuri a kan abin da ta yi masu. Har yanzu tana maƙale da zancen santa da ta ji an ce Imad yana yi. Ashe har akan so mutum ba tare da ya sani ba. A ranta ta san yana da muhimmanci, amma kalmar soyayya da ta ji daga bakin Malak garan gatsau ya yi bala'in hargitsa mata saitin zuciya. Agogo ta ɗan leƙa ta ga wai ƙarfe 5 ta yi, cike da gwiwa cike da ƙiwa ta miƙe zaune tana mai kwance mayafin kanta. Tsabar aikin da ya mata yawa a wajen salon ɗinsu bata ma samu damar wanke kan a can ba. Malak take kallo ta ce, "Ina so na jiƙa kaina. In na dawo za ki busar min da shi." Cikin murna Malak ta ce, "Eh, ko in zo in taya ki ne?" Ta ce, "No, kawai ruwa nake so in saka. Gobe in ya so sai mu je a wanke mana a can." Malak ta ce, "To shi kenan, bari to na shirya miki ruwan a bathroom." Tun kan Malak ta tashi ta sauko a kan gado tana cewa, "Ki bar shi kawai, in na shiga bayan na san zan haɗa komai da komai. Bari in je bakin famfo a can gadin kawai." Murmushi Malak ta yi ta ce, "To shi kenan, amma za ki cire wannan vest ɗinki, ki cire, wallahi in ba haka ba ruwa zai lalata miki shi." Tana gama faɗan haka ta miƙo mata towel wanda sannan ta zamar ta ɗan zame rigar gaba ɗaya. Can ta bayan gida inda gadin ɗinsu yake ta tsuguna a gaban wani famfo tare da barbaza doguwar sumar kanta wanda ya zubo malala a bayanta zuwa kunnenta da gadon bayanta ya mata rumfa. A hankali take tarar ruwan da hannunta tana watsawa a fuskarta. Wani irin sanyi da daɗin yin hakan take ji. Sosai ruwan da ke zubowa da ke tankin a cike yake tam. Tsugunawa ta yi ta saka duka sumar kanta a bakin famfon. Kankace mai kwabo ruwa ya fara malala a ƙasa sosai har yana gangarawa ta kwalbat sosai. Gaba ɗaya ta manta ina take. Abubuwan da Malak ta faɗa mata a halin yanzu babu damuwar ta bai fi yadda za ta fuskanci lamarinta da Imad ba. Sosai ta ɓarnatar da ruwa ba tare da ta sani ba. Duk gaban abayarta ya jiƙe shatab. Danshi danshi ruwa da ya manne jikinta, musamman ma ta gaban rigar, ya saka shatin komai fitowa. Ƙarfe 5:40 Mufrad ya shigo gidan, ya yi fakin motarsa a gindin fulawa. Kamar zai wuce side ɗin baban shi sai ya ga ruwa da kwalbati yana tahowa yu kamar ana tura shi. Hanyar wajen ya a take, jikin shi sanye da normal black board half jumper ɗin shi wanda ya cika mata aiki. Cikin tafiyarsa mai kama da sauri cike da jin aji game da ɗore fuskarsa, ƙirjinsa na matuƙar bugu, ya ƙaraso wajen. Daga nesa da ya hango ta ya ɗauka Malak ce, da niyyar masifa ya taho a ran shi. A yayin da Rufaida ta yi nisa cikin shauƙin jin daɗin sanyin ruwan da yake sauka har ta ƙirjinta. Ji ta gabanta na faɗuwa da bala'in ƙarfin bugu, amma bata san menene ba. Tsayuwar sakan biye a kan da ganin bata ma san da isowarsa ba ya sa shi makure muryar shi a ƙasaitacce game da sakin wani gyaran murya. A mugun firgice ta juyo carab suka haɗa idanunsa waje guda. Wani irin shokin mai tsananin ƙarfi da ya sarƙafe su waje guda. Take ta ji duk wani tsigar da ke bin jikinta ya rakwaɓe, ƙirjinta na tsananta bugu. Tana jin shi yana zuciyarta tana bugu yana daka tsalle tamkar wanda zai ɓallo waje.
Daskarewa ya yi a tsaye tamkar wanda aka yi mutum-mutuminsa da ƙanƙara, ganin kyakkyawar halittar da ƙwayar idanun shi ba ta taɓa gani ba, gaba ɗaya ya rasa me zai yi. Lokaci guda da ya ji gabansa ya mugun faɗuwa da ya ga mace. Da ya ganta a yanayin da take duk ta jiƙa jikinta. Gaba ɗaya ya rikice a kallon shi, a kallonta. Ita ma dukan kallonta ta zage ta ƙare masa ta rasa yadda za ta yi. Sai uban rawa da jikinta yake tattara wuyar rigarta dai da sauri. Ta cikin jarumta ta ƙwace kanta da shirin barin wajen. Da wani irin ƙasaitacciyar murya mai daskararwa ta ji an ce mata, "Uban wa zai kashe miki famfon?" Shiru tai tana shirin kubcewa ta ji an damƙo hannunta, wani irin limshe idanunta ta yi cikin sauƙi. Ajiyayyen numfashi don har tsarga kanta sai da ta ji wani iri kamar an jona mata ruwan wutar lantarki. Yana ƙoƙarin juya ta ta wani irin kubce hannunta daga nashi da sauri, wani irin juyi ta yi da gangan tare da yarfa masa sauran burbuɗin jiƙaƙƙen sumarta a cikin ƙwayar idon shi. Da sauri ya sake ta yana ƙoƙarin goge ruwan da suka feffesan masa a cikin idanu. Kan ya gama ya buɗe idonsa ya ga wajen wayan daga shi sai sarauta Allah. Sai da ya minti 5 a wajen bai iya motsawa ba, komai maimaituwa yake a cikin ƙwayar idanun shi. Can cikin jan tsaki ya juya ya kulle kan famfon sannan ya nufo cikin gidan. Sai da ya tafiya ne yana jin kanshi daban, kusan komi nashi ya sauya, yadda ƙirjinsa yake ƙara tsananta bugunsa shi ya fi komai ɗaga mai hankali. Da sallama ya shiga sashen mahaifinsa daidai lokacin kuma har Imad ya bar wajen ya nufo sashen Hajiya Mama wajen Malak domin su ƙarasa tattaunawarsu a kan Rufaida. Har yanzu shi ma bai san tana gidan ba, da Hajiya Mama ta fara koyar riƙe bakinta yanzu a kan lamarin familinta kwata-kwata yanzu ba ta son ta kawo wani magana ko zuwa Rufaidar ma ba ta furta musu a gaban Ya Sheikh Imad ya ji ba, bari har a je ga a buɗe hirarsu su je suna faɗin abin da bai wani dace a gaban shi ba. Da mugun gudu Rufaida ta shigo cikin gidan kamar wacce aka kora ta, cikin sauri ta bi kan step ɗin tana jin numfashi ta gama sama-sama da ƙyarar tana wani haki a rikice ta faɗo cikin ɗakin tana nishi sama-sama game da riƙe gefen cikinta, fuskarta duk ya ci kwikwiye cikin ruɗaɗɗen yanayi. Tsaye Malak ta miƙe tana kallon ta can ta ce, "Baby, lafiya kuwa? Ya na ganki kamar an koro ki?" Ƙarasuwa ta yi tana ɗan ɗingishi. "Lafiya ƙalau." Sai ta kuma limshe idanunta ta tuna yadda Mufrad ya kafe ƙirjinta da wani irin kallo ɗazu. Hakan ne kawai yake ƙara rikita ta. Cikin sauri ta hau neman half vest ɗinta tana ƙoƙarin tuɓe kayanta za ta saka. Malak ta zagayo a mamakance ta ce, "To ki tsaya in busar miki da kan naki." Bata kula ta ba sai da ta saka. "Ashe za ki sauya kaya a haka gashinki a jike?" Ƙirjinta na kan buga ta ce, "A'a, sai dai ki ban hijabi in saka." Malak bata ce komai ba ta juya ta bar ta a tsaye. Tana ƙoƙarin ta kwantar mata da hankali ta riƙe gaban goshinta a hankali ta ce, "Ni ban san me yake damun ki fa." Ta faɗa hakan tana mai lumshe idanunta sosai cikin wani rikitaccen yanayi mai tsananin wuyan fassarawa. Murmushi Malak tai tana mai tsantsane mata sumar da towel. "Baby, ko dai kin haɗu da Uncle Mad ne kika gudu?" Da sauri ta ce, "No, wallahi ba shi ba ne." To me yasa kike haka? Ba za ki bar gidan nan ba tare da kun gaisa da shi ba." Ajiyar zuciya ta sauke. "Ba kin ce za ku zo da shi gidanmu tare ba?" "Zan yi latti, tsaya, ba don antima ba wallahi da tuni na tafi. 6 fa ake kulle ƙofar gidanmu." Malak ta ce, "To ai sai mu raka ki gidan naku tare da shi." Shiru tai bata ƙara ce mata uffam ba. Malak ta ce, "Yanzu kin san me?" Tana juyowa ta kama hannunta ta damƙa mata diraya. "Ki ƙarasa busar da kanki, Bari in je in same shi, yana falo. Tana kammala faɗin haka ta buɗe wardrobe da ta ɗauki gogaggen milk colour hijab ta ajiye mata a gefe ta ce, "Ga sai ki shirya. Ma mai gaba ɗaya na san yanzu su anti suna hanyar isowa, suna zuwa kawai sai mu tafi." Har Malak ta gama magana ta fice, kallon bakinta kawai take, bata ce uffam ba kuma bata daina bin ƙofar da ta bi da kallo ba. Wani nauyin ajiyar zuciya ya kubce mata, tana jin kamar duk wani hanyar jini da ke bin sassan jikinta ne yake neman daskarewa. Zamar da kanta ta yi a hankali jikin kujerar tana mai lafar da kanta da ta ji yana neman yi mata nauyi. Sai ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi laushi, jikinta ya yi wani mashak ya mutu murus. Duk ta bi ta langwaɓe fuskarta ta sake tamkar wacce ba ta da laka. A yanzu duk wani ƙofar yin tunani a toshe yake, babu abin da take ji a jikinta face sauyawar yanayi mai rikitarwa. Jin kamar ba za ta iya taɓuka komai ba ya saka ta nannaɗe sumar kawai ta ɗaure shi ta bar shi a hakan kawai yana shan iska. Kan gado ta nufa kwanciya ta yi rigingine tana juyi can ta lumshe idanunta jin wani asirtaccen sanyin da ke ratsawa ta cikin zuciyarta wanda bata taɓa jin irin zuginsa ba. Wani rikirkitaccen yanayi ne mai cike da sarƙaƙiya yake shigarta. A take ta dunƙule kanta sai ga fuskar wannan mutumin a cikin idanunta wanda a yanzu take kallon halittarsa zarrar a cikin ƙwayar idanunta tamkar hotonsa ta ɗauko, har ji take kamar ma shi ɗin ne a gabanta yanzu. Isar Malak falo ta samu har Anti Farisa ta iso, babban turolin hannunta ta amsa cikin fara'a ta hau gaishe ta. Lokacin har shida Anti Farisa bata wani ja dogon turanci ba ta damƙa mata kayayyakin Rufaida. Ta yi wucewarta da yaranta ɗaya sashen da ta gaishe don ta gaishe da babanta. Isar ta sashen ke da wuya ta same su zaune duka zaune a kan kujera, sai Mufrad da ke zaune a ƙasa a kan kafet ya sunkuyar da kanshi a gabansu suna faman tattaunawa. A ladabce ta gaishe su sannan ta nemi waje kusa da Mufin ta zauna, zuciyarta na ɗarɗar. Ta san yau dole ne su amsa laifin da suka yi masa na ɓoye lamari har aka kai ga hakan. Wani shiru wajen ya yi har ya shirya kammala jawabinsa. Sun sha mamaki matuƙa da bai wani ɗauki abin da zafi ba, faɗan da ya masu ɗan kaɗan ne, wanda a cikin nasiha ma ta fito, sannan ya alfahari da jarumtarsu gaba ɗayansu wajen ganin sun yi abin da zai kawo ci gaba da kuma zaman lafiya a cikin familinsu gaba ɗaya. Daga sashen Hajiya Mama kuma Malak ta ƙarasa jan akwatin Rufaida gefenta ta ƙaraso cikin falon tana ta murmushi. Da murmushi a fuskarta ta iso ta same shi yana zaune yana ɗan satar kallo daga gefen idon shi ta ce, "Uncle Mad, ka san me?" Bai jira ba, cikin tsare ta da idanun shi ya ce, "Menene?" A tsaye ta miƙe cikin murna a muryarta ta ce, "Tana nan fa." Shiru yana kallon ta alamar bai fahimce ta ba. Dab da shi ta da sannan ta raɗa mishi cikin kunnensa ta ce, "Uncle, Rufaida ce ta zo kuma ta amince za mu raka ta gidansu yanzu da ni da kai." Idanun shi ya kankance a kanta da alamar me, sannan ya tuntsire da wata sassanyar dariya wanda shi bai ma san wanda ya fara dariyar ba. Wani iri yake ji a cikin zuciyarsa. Cikin dariya ya juyo da kyau ya kalle ta ya ce, "Ki daina wasa, kin gane?" Matsa a gefen shi ta yi cikin langwaɓe wuya ta ce, "Ba wasa nake ba." Nan ta ba shi labarin duk abin da ya afku. Tafin hannun shi ya ci gaba da shafawa a kan fuskarsa yana sauke ajiyar zuciya. Yana jin dama yana nan a lokacin da Rufaida take furta kalmar ba za ta yarda da su ba saboda tsoronta na cewa duk sun san sirrikanta. Da kokwanto a kan cewa zai iya furta sirrinta waje wanda shi kansa sirrin nata sirrinsu ne. In har ya iya furta ma wani sirrikan Rufaida to tamkar yana tona a kansa asiri ne. Ko da kafaɗin shi ya yi kawai sannan a matsayinsa na lauya wanda ya ƙware ya gagga halayya da yawa na irin waɗannan mutanen.
So shi normal yake jin kansa. Dama wahala da baƙin ciki shi yake canja yanayin tunanin mutane, ƙunci da shi yake takura mana rayuwa. Daga nan sai ya ji bai damu ba, kuma hankalinsa gaba ɗaya ya koma wajen son ganinta ne a gaban shi yanzu. Malak ta miƙe tsaye, "To ka jira, bari in je in kira ta, waɗannan kayan ma duka nata ne," ta faɗa tana mai nuna mai babban turoli guda ɗaya da ɗan madaidaici. Tun kafin ta kammala kalmar ta ta gaba da za ta ce ta rufe mata baki da cewa ya rufe mata baki da cewa, "Ki je kawai, kar ki damu. Zan ɗauka in kai su mota." Murmushi ta tana mai gyaɗa mai kai, cikin sauri ta juya ta haura sama ta knocking a bakin ƙofar, sannan ta shigo ciki. Kallo ɗaya ta yi saitin gadon sai ta ji ta tsaya cak da mamaki a yanayinta. Ta ƙaraso bakin gadon, ganinta da ƙunƙune ta tantame jikinta da ƙarfi kamar wacce take jin tsananin sanyi. Zama ta a gefenta ta ce, "Subhanallah, me ya faru? Baki da lafiya ne?" Muryar Malak ɗin ne ya dawo da ita cikin wani ɓatacciyar duniya da tunanin da ya jifa da ita. A razane ta miƙe zaune tana sosa gefen kunnenta ta ce, "Lafiya ta ƙalau, kaina ke min ciwo." Gyaɗa kai Malak tai ta ce, "To ki tashi mu je ƙasa, Uncle Mad yana jiran mu a waje." Jiki a mace ta ce, "Amma kayana fa?" Cikin gwalo ido Malak ta ce, "Na manta, anty ma ta zo, duka kayanki suna ƙasa." Sai yanzu ta yi murmushi ta ce, "Okay, mu je ɗin." Cikin kaɗa idanu Malak ta ce, "Bari ma na ɗan shafa hoda a fuskata, ke ma ai ya kamata ki shafa saboda fuskar ki yayi fayau da kika zuba mai ruwan nan," cikin yanayin yarfa hannu. Rufaida ta ce, "No, ki bar shi kawai, ni dai ba zan shafa wani foda ba." Haka fiyar Malak ta ƙi. Bayan ta gaggawa ta mata make-up ɗin, ta dawo ta goga mata foda mai haske a fuskarta ta ƙara yin kyau, sannan ta goga ma lips ɗinta man baki mai ɗan maiƙo. Sai da ta ɗan yi mata komai da komai na make-up mara nauyi tukunna. Duk iya tura bakin da Rufaida ta yi duk a banza, Malak ta riƙo hannunta suka shiga bin matattakala. Tunda suka doshi hanyar falon babu abin da ƙirjinta yake yi sai bugu. Har suka sako ƙasa ba ta iya ɗago kanta sama ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalamu, kwana lafiya.